بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ba mu gushe ba a cikin karatun wannan littafi na Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi alal ibad, wanda wannan shine zama na 41, littafin tarihin a'immatu Ahlul Bait alaihim salam da maulanmu a Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Ukbari al-Baghdadi al-Wasiti al-Harithi, wanda aka fi sani da Sheikh al-Mufid ibn al-Muallim, ya wallafa. Ba mu gushe ba, muna cikin wato ainihin tarihin rayuwar Imam Ali alaihi salam da irin wato ainihin gwagwarmaya da wato ainihin gudunmawa da aiki na bajinta da Imam Ali alaihi salam ya yi wajen tabbatar da wannan addini na musulunci, wanda muna fasalin ƙarshe na abubuwan da suka faru wato ainihin biyo bayan hajin bankwana, inda mun yi bayani na irin wasiyoyi da wa'azi da gargaɗi da abubuwa da manzo Allah ya ƙarshen rayuwarsa. Mun yi bayanin abubuwa marasa daɗi da masu daɗi da suka faru, da kuma inda muka kwana a yadda manzo har zuwa wasiyar da annabi ya yi wa Imam Ali alaihi salam na yadda zai binne shi da abubuwan da za su faru. Mun kwana a inda a Sheikhul Mufid ya faɗa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala yana da shekara 63. Bayan binne manzon Allah, a Sheikhul Mufid ya dora da cewa walam yahdhur dafna Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aktharun nas, mafi yawan mutane ba su halarci binne manzo Allah ba. Lima jara, saboda abin da ya gudana ya faru, bainal muhajirina, tsakanin mutanen wato ainihin muhajirai da suka yi hijira suka je Madina, wal ansar, da kuma wanda suka yi taimako, su ne mutanen Madina, minat tashajur, saboda abin da ya faru, minat tashajuri, wato ainihin na daga jayayya da rikici, fi amril khilafa, a cikin lamarin khalifanci. Lokacin shi Imam Ali alayhi salam ya shagaltu da binne manzo Allah da yi masa wato ainihin sutura, su kuma suna can suna da dambarwa waye zai gaji, waye zai riƙe wato ainihin gwamnati, waye halifa. Wafata aktharuhum salatu alaihi, wafata aktharuhum salatu alaihi lidhalik, sai mafi yawancin su wato sallah ta wuce su, ba su yi annabi sallah ba. Saboda hakan hatta Abubakar da Umar ba su halarci binne annabi ba, ba su halarci masa sallah ba. Me yasa? Sana wato ainihin suna can tare da mutanen Saqifa, wato Ansaru, ƙabilu na mutanen Madina, an tafi an je neman waye zai zama zai riƙe gwamnati. Kuma wannan magana ba wai mu muka faɗa a cikin littafin Ahlus Sunna wal Jama'a. Mutum ya koma cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba zai samu cewa Abubakar da Umar ba su halarci binne annabi ba da yawan mutane. Wa asbahat Fatimatu tunadi wa sawa sabah, sai da Zara tana kuka tana wani wannan mummunar safiya. Ta wayi gari tana faɗa haka. Fa sami'a Abubakar faqal, sai Abubakar ya ji ta, sai ya ce da ita: inna sabahaki la sabahi su'in, wato safiya ke mummunar safiya ce. Waqtanama alqawmul fursata, sai mutane suka yi amfani da dama, suka ribaci wannan dama, suka ganimce ta. Wace dama ce? Li shughuli Ali ibn Abi Talib alayhi salam bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suka samu dama saboda Imam Ali alayhi salam ya shagaltu da yi wa manzon Allah yi wa sutura, wa inqita'i Bani Hashim anhum bi musabihim bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma Banu Hashim sun yanke gabarin komai, sun shagaltu da juyayi da alhinin rabuwarsu da manzo Allah. Dangin annabi da Imam Ali alaihi salam da Sayyida Zahra sun shagaltu da wannan. Su kuma waɗannan mutane sai suka shagal, sai suka yi amfani da wannan dama. Me suka yi? Fatabadaru ila wilayati amri, sai suka wato yi gaggawa zuwa ga al'amarin gwamnati da jibinta al'amari, waye zai zama shine a bayan manzo Allah shine halifa. Wattafaqa li Abi Bakr mattafaq, wato ainihin aka yi ittifaqi bayan mummunan rikici da aka yi da jayayya tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, Ansaru da Muhajiruna, an fafata, an kai ruwa rana, an sha dambar ruwa, aka kai ga Abubakar, aka yi wannan shaidaniyar baya, aka naɗa shi shine wai a matsayin magajin annabi.
Wanda Imam Ali alayhi salam shine magajinsa na haƙiƙa. Liikhtilafil ansari, saboda sabanin ansaru, mutanen Madina da suka taimaka mutanen Makka suka karɓe su, muhajiruna, fi ma bainahum, a tsakaninsu, wa karahati tulaqa'i, da kuma tulaqa su ma ta gefe, dama duk ba dan Allah suka shigo musulunci. Manzo Allah cewa ya idhabu fa antum tulaqa, ku tafi ku sakakku ne. Tulaqa su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ranar buɗe Maka ya ce musu, wato ya sake su, ya musu afuwa, ya ce ku je. Bayan ya ribace su, manzo Allah ya masa afuwa, ya je su wa'ana ma ba da an fi ƙarfin su ne suka shiga musulunci. To su ma dama sun yi timing, sun saita cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kauce, sun ta shirya sharri su kautar da annabi. To in ya kauce, su zo su ƙwace a ragamar addinin da ya ƙarfi da zama su ne. Kuma haka suka yi Banu Umayya. Wal mu'allafatu qulubuhum, da dai mu'allafatu qulubuhum, wannan manzo Allah yana ke dan ba su wani abu da ihsani dan dai a karɓe su. Zuwa ba wani musulmai ba ne na hakika, kawai dai yanayi da maslaha ta sa aka karɓe su. To su ma ba sa so, saboda su ma sun tsara mulkin suke so. To ya zamanto cewa al-mu'allafat qulub min ta'akhkhur al-amri hatta yafraga Banu Hashim, wato suka yi amfani da wannan dama, wato ainihin sa hatta Banu Hashim wato ainihin suka naɗa wannan wato ainihin jinkirin da suke na wato binne annabi da yi masa sutura da yi masa sallah dangin annabi da wasu tsirari da suka rage. Fa yastaqira al'amru maqarra, wato al'amari sai ya daidaita ga inda yake. Da suka zo shikenan, ga Abubakar ya zama khalifa, dole ku yi mubaya shikenan. Fa baya'u Ababakar li hudurihi al-makan, sai suka yi Abubakar mubaya'a. Umar shine ya fara yi masa mubaya, wanda shi dan ne ya fara yi mai mubaya, wanda ya tabbata a ruwayan Ahlul Bait alaihi wassalam. Wa kanat asbabu ma'rufatin taysir minha lil qawmi ma ramahu. Laysa hadha al-kitab mawdu'a dhikriha. Wato wannan littafin ba bayyanan ambatan bayanin abubuwan da suka faru daga sababan abubuwan da suka faru a wannan saƙifa na jayayyar da suka yi da hatta da an wani an kashe shi. Wannan suna mu ne maka cancanta, wannan su ne maka cancanta. In cancanta ne, ba Ahlul Bait ba ne suka cancanta? Su mutanen Makka suna ai Madina suna mu muka wa Allah masauki, mu ne muka yi masa kaza, mu muka yi masa kaza. Su kuma mutanen Makka suna ai mu ne makusantansa, mu ne mu muka zo tare da shi. To in kusanci ne, ba Imam Ali alaihi salam ya fi kusanci da shi ba? To haka ne aka naɗa Abubakar ya zama shine sarki. Wa qad ja'at ruwaya, ruwaya ta zo, inji Ash-Shaykh al-Mufid rahmatullahi alaihi, a wannan yanayi, annahu lamma tamma li Abi Bakr ma tamma, yayin da abin da ya faru da ya faru na naɗa Abubakar, wa baya'ahu min man baya'a, wanda ya masa mubaya'a ya masa mubaya'a wannan wuri, shedan da waɗanda suka, wato da Umar da wanda kuma aka tirsasa, ja'a rajulun ila amirul mu'minin alaihi salam, sai wani mutum ya zo zuwa ga Imam Ali alaihi salam, wa huwa yaswi qabra Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin Imam Ali alaihi salam yana daidaita kabarin annabi, yana wato ainihin zuba daidaita shi bayan ya binne shi, ya tura ƙasa yana daidaita shi, bi mishat, wato da shebur, fi yadihi, a hannun Imam Ali. Faqala la, sai Imam Ali alayhi salam sai ya ce da Imam Ali alayhi salam, shi wannan mutumi, innal qauma qad baya'u Aba Bakr, lallai fa mutane sun yi wa Abubakar mubaya'a. Wa waqa'at al khadlatu fil ansari li ikhtilafihim, su kuma wato ainihin taɓewa ta wato ta faru da Ansarawa, mutanen Madina, saboda saɓaninsu da suka yi a junansu. Har mutanen wato ainihin muhajiruna, ɓangaren wanda suka yi hijira, sa Abubakar da Umar da ire-irensa da suke gurin, suka yi wato ainihin nasara bayan an fafata. Wa badara tulaqa'u bil aqdi lirrajul, su kuma tulaqa waɗanda manzo Allah ya ce ku je na muku afuwa, ku je ku sakakku ne, su kuma dawa kin Ahlul Bait alaihi salam suke, sai suka sauri, sai ke cewa badara tulaqa'u bil aqdi lirrajul, su kuma sun yi sauri sun yi wa wato ainihin Abubakar wa'a da suka ga haka. Me yasa? Khawfan min idrakikum al amr, saboda tsoron wannan al'amari ya zo gare ku ko ku riske shi. Fa wada'a taraf al mishat, sai Imam Ali alaihi salam Ya sanya gefen shebur ɗin nan da yake tura ƙasa yana rufe manzo Allah, yana gyara shi kabarinsa, fil ardi, a ƙasa, wa yadahu alayya, ya ɗora hannunsa akai. Thumma qala, sannan Imam Ali alayhi salam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Ya karanta wannan aya: Alif lam mim, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablikum falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin, am hasiba alladhina ya'lamuna as-sayyi'ati an yasbiquna, sa'a ma yahkumun. Yayin da manzo Imam Ali alayhi salam, sadaqallahu al-aliyyil azim, wannan ayoyi wato ainihin guda uku na farkon suratu wato ainihin Al-Ankabut, aya ta 1 zuwa aya ta 4. Imam Ali alayhi salam ya karanta wannan ayoyi, wato ainihin da aka zo aka faɗa masa ga abubuwan da mutanen nan suka yi har suka naɗa Abubakar, ga abubuwan da ɗulaka suka yi. Yake cewa: ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shi cin mutane sun yi tsammani, sun zacewa za su ce sun yi imani, sannan Allah a ƙyale su, an yi taraku, a ƙyale su bayan sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanun, ba za a fitinince su ba, wato a jarrabe su fitina kamar da ake yi wa zinare lokacin da ake haƙo shi, a fitince shi, wato a ƙona shi, a wanke shi, a mai wannan, a sa shi a inji, a tace shi. To su ma haka muminai ake musu in sun yi imani, ba haka kawai za a ƙyale su ba. Mutane sun yi tsammani za a yi musu haka ne. ولقد فتنا الذين من قبلهم وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah ya ce hakika mun wato jarabi waɗanda suka gabace ku, saboda Allah ya sanar da waɗanda suka yi imani da gaskiya, sannan ya sanar da waɗanda suke wato ainihin kafirai, ya bayyana su, a bambance waye ne imani da gaskiya, waye bai imani da gaskiya ba, a san maƙaryata, wato a bambance aya da tsakuwa. Amma simal ladina ya'lamuna sayyi'ati ya'maluna sayyi'ati, shin waɗanda suke aikata wato ainihin mummuna sun yi tsammani da an yasbiquna, su gabace mu, sa'a ma yahkumuna, abinda suke yin hukunci, suke riya wannan ya munana. Wannan ayoyi Imam Ali alaihi salam ya karanta. Shi sa na al'amari na juya al'amarin da manzo Allah ya jarrabawa ce ga baki ɗaya, wanda ya haure ya haure, wanda bai haure ba bai haure ba. Ko dai kana tare da ɓangaren a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, ko na kana da wancan bakin gida da rumfar saqifa. Wannan shine abin da ya faru a wannan lokaci. Wa qad kana Abu Sufyana jaa ila babi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan lokacin Abu Sufyan ya zo ƙofar gidan manzo Allah. Wa Ali wal Abbas mutawaffirani ala nazari fi amrihi. Lokacin da Imam Ali alayhi salam da Al Abbas amman manzo Allah suke kula da kiyaye alfarma annabi na gyaggyarawa. Fanada, sai Abu Sufyan ya kwalla kira yana karanta wasu baitoci wanda yake cewa: Bani Hashimin la tatma'un nasu fikum wala siyama Taym ibn Murrata aw Adi, فما الأمر إلا فيكم وإليكم وليس لها إلا أبو الحسن علي، أبا حسن فاشدد بها كف حازم فإنك بالأمر الذي يرتجى ملي. Wato Bani Hashim, ya ku Banu Hashim, la tatma'un nasu fikum, mutane fa ba sa buƙatar ku, in ku suke, wala siyama Taimu ibn Murrata, musamman ma Taimu, Banu Taimu dan Murrata. Wato Taimu bin Murrata shine kakan wato kabilarsa Abubakar. Shi Abubakar wato Bataimiye ne kabilarsa, Abubakar bin Abi Quhafa. Aw Adi, ko kuma Banu Adin, kabilar su Umar bin Khattab. To ba sa buƙatar ku Banu Hashim. Abu Sufyan ya zo yana kwalla Imam Ali alayhi salam kira a gidan Annabi. Wa mal amru illa fikum wa ilaykum. To wannan al'amari na khalifanci da jagoranci da imamanci, illa fikum, ba fa komai ba ne, ga naku ne, kuma daga cikin ku yake, kuma gare ku ya cancanta ya koma, shi ma ya sani. Walaysa laha illa Abul Hasan Ali, kuma babu wanda ya cancanta Wato wannan khalifancin babu wanda ya cancanta da shi sai fa Abul Hasan Ali, shi kaɗai ya cancanta. Aba Hasanin ya ƙwalla kira ce, ya kai baban Hasanan, fashdud biha kaffa hazin. Wato ainihin ya ce, ya kai baban Hasan, ka zo ka gwagwarmaya ka ƙwace ta ta ƙarfi, wato ainihin da irin ƙwatan nan ta tsayayyen mutum, shine kaffa hazimin. Fashdud biha, ka zo ka fafata ka ƙwace ta, kaffa hazimin, irin fafatawan nan ta tsayayyen jarumin mutum. Fa innaka bil amri alladhi yurtaja muli, domin kai kuwa ga al'amarin nan da ake fata wallahi amintacce ne, za ka yi hakan, mun san mun yarda da kai, in ka zo za ka fafata. Wato ya zo yana ƙoƙarin yana so game da tunzura shi, shi bai amince ba, to ya za a yi Imam Ali alayhi salam ya zo ya fafata. Thumma nada bi ala sauti, sannan ya ƙwalla kira da wato ƙololin sautinsa, ya ce, ya bani Hashimin, ya ku Banu Hashim, ya bani Abdul Mana, ya bani Abd Manaf, ya ku Banu Abd Manaf, dangin Annabi yake kira. Araditum an yali alaikum Abu Fasid, yana nufin Abubakar. Shin yanzu kun yarda wannan dan taguwar da ta aka yaye shi Abubakar, wato ainihin dan taguwa, kun yarda Arrazal ibn Razal, wato ainihin wannan kaskantacce, dan kaskantattu, wulakantacce, ya zama shi zai jagorance ku? Amma wallahi la in shi'tum la amla annaha khailan wa rajulan, wallahi idan kun so zan cika ta da dawaki da kuma ainihin mazaje, wato zan zo a kwama a fafata, a yi ta koma yaye ne a karɓa al'amarin nan. Fanadahu amirul mu'minin alaihi salam, sai Imam Ali alaihi salam ya kira shi ya ce, irja, kuma ya Aba Sufyan, ya kai Abu Sufyan, mahaifin Muawiya kenan. Fa wallahi ma turidu Allah, na rantse da Allah ba Allah kake nufi da wannan maganganun da kake faɗa ba. Kalmatul haqq turidu bihal batil, wato kalmar gaskiya ce yake so ya nufi ƙarya da shi. Imam Ali ya ce, fa wallahi ma turidu Allah, ba Allah kake so ba, bima taqul, da abinda ba Allah ka nufa ba, da abinda kake faɗa. Wa ma zilta tukidul islam, baka gushe ba kana yin musulunci makirci, kai ma kanka kake so, wa ahlahu, da ahalin musulunci. Wa nahnu mashaghilu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alhalin mu mun shagaltu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da ya shafi mu na musibar sa, kai kuma ya ra'ayi ka samu mulki kake so, kanka kake so ba mu ba. Wa ala kulli mar'in maktasab, kuma mutum, duk wani mutum abin da ya tsawarwarta yana kansa. Wa huwa waliyyu mahtaqab, kuma shine zai jibinci abin da ya ainihin tsawarwarta ɗin nan. Duk abin da mutum ya ɗauka na zunubi kayansa ne, wato ya je zai ɗauka. Imam Ali alayhi salam ya kore shi. Fan sarafa Abu Sufyan, da Abu Sufyan ya ja ka sai ya juya ya tafi ilal masjidi, zuwa ga masallaci. Fa wajada Bani Umayya, ya samu dangin sa Banu Umayya, mustami'ina fihi, sun tattaru a cikin masallaci. Lokacin Abubakar ya zama sarki. Fa harabahum alal amri, ya tunzura su, wato su tashi su, kamar yadda ya je ga dangin Annabi, a zo a fafata a kwama su a kwaci al'amarin su. Shi da mulki yake so, su ne ana ake gani manya a Maka. Manzo Allah ya zo ya karya garkuwar kafircin su, ya rusa su. To su kuma dama mulki suke so su yanzu in manzo Allah ya kauce, suna ta shirya makirci. Ya daɗe yana shirya, wato suna shirya Annabi makirci. To kuma yanzu al'amarin da suka tsara, wato ainihin suka so ya faru, gashi yanzu manzo Allah ya tafi, kuma yanzu ga abin ya koma hannun waɗansu da ba shi yake so. To sai ya tunzara dangin sa Banu Umayya, falam yanhadu la, ba su yi ba, su miƙe sun yi abin da ya so ba. Wa kanat fitnatun ammat wa baliyatun shamilat wa asbabu su'in ittafaqat tamakkana biha ash-shaytan wa ta'awana fiha ahlu al-ifki wal udwan fatakhadhala fi inkariha ahlu al-iman. وكان ذلك تأويل قول الله تعالى، وكان ذلك تأويل قول الله عز وجل: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. صدق الله العلي العظيم. الشيخ في لك وكانت فتنة عمت، فتنة wajen ta game a wannan lokaci, wa baliyatun shamilat, wato ainihin da bala'i da ya tunkaro kan mai uwa da wabi, wa asbabu su'in, da kuma wato sababai munana, bala'i ya sauka, ittafaqat, wato ainihin da suka zo, tamakkana biha shaytanu, da shaytan ya kutso su, wa ta'awana fiha alul ifki, da ma'abota barna suka, wato maƙaryata ma'abota barna, Wato ainihin suka yi taimakekeniya a tsakaninsu a wannan lokaci. Wal udwan, da ma'abota zalunci da ta'addanci. Fatakhadala fi inkari ahlul iman, su kuma wato ma'abola fatakhadala, su kuma ahalin imani, Imam Ali alayhi salam da duk wani mai imani a lokacin, takhadala, wato sai suka kiyarda su taimaki wannan fitina. Wato ainihin suka kiyarda. Imam Ali alayhi salam ya riski cewa lallai waɗannan fitina ce, inda ya motsa ya miƙa yadda suke so za a lalata musuluncin, a rusa shi baki ɗaya, ɗan abin da ya rage ma da an tarwatsa shi. Maƙiya na waje dama daular Bizanta da Rum suna nan, daular Rum suna nan, ya za a su rusa musulunci? Ana kan yaƙi ne dama. To sai ya sa basira da hikima, maslaha. Isa Imam Ali alayhi salam bai yaƙi na ce ya ƙwaci haƙƙinsa a wannan lokacin ma, saboda ba mataimaka dama. To shine takhabala, sun ƙi su taimaka wannan wato ainihin fitina su ingiza ta. Wa kana zalika ta'wilu qaulillahi azza wa jalla, to wannan ya kasance tawilin alfadin Allah, inji Ash-Shaykhul Mufid rahmatullahi alaihi, wattaqu fitnatan, da Allah ya ce ku guji irin fitinan nan, ku ji tsoronta fitinan nan, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za ta wato ainihin samu waɗanda suka yi zalunci daga cikin ku ba kaɗai. A'a, fitina ce take kan mai uwa da wabi. Faɗin Allah wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, cikin suratul Anfal aya ta 25. To Imam Ali alayhi salam wato misdaki ne na wannan wato tawilin faɗin Allah subhanahu wataala, ku guji wannan fitina. Wato ba su taimaka ba da muminai, ba su taimaka wannan fitina ba. Wato lokacin da wato ainihin ma'abuta maɓaranata suka yunƙuro, shedan ya kutso, bai ba da kai bori ya hau ba. Shi yasa ya zo a wani hadisi na Imam Ali alayhi salam da yake cewa kun fil fitnati kabnil labun, ka kasance yayin fitina kamar ɗan taguwa ne kai da bayansa bai ƙwari ba, la baharun fayurkab ko la labanun fayuhlab wala baharun fayurkab, bai da ainihin bayansa bai ƙwari ba bare a haushi shi ɗan taguwan nan da aka yaye. Sannan kuma menene, bai da nono ainihin dan balle a tatsa. Kai ma ka zama haka sanda azzalimai suke faɗa, wato ainihin maɓarnata da azzalimai in suna jayayya kakka taimaki kowanne a cikinsu. Kai ma ka zama kamar ɗan taguwa, bayan ka bai kwari ba za a hauka ba, za ka ba da kai bori ya hau. To shine abin da ya faru a nan. Kuma wannan abin da Imam Ali alayhi salam shine wasiyar da Annabi ya masa, kuma shine ya kiyaye musulunci. Da Imam Ali alayhi salam tare da cancansa da haƙiyarsa da ya matsa sai ya kwaci wannan al'amarin, da komai lalacewa zai yi. Amma me ya faru? Sai ya haƙuri, sannan kuma ya ci gaba da tafiyar da al'amura kamar yadda manzo Allah ya tsara masa, ya karantar masa gwargwadon maslaha a matsayinsa na jagora imami ma'asumi da ya san haƙa'iq na al'amura da maslaha na al'amura. Haka ai mata albaita alaihi salam suka rayu. Ba wai dan yana tsoro ba ne, a'a, sai dai dan ba mataimaka da cika wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma karya wato ainihin lagon wannan mabarnata. Yanzu da Abu Sufyan da wani ne ya zo, ah, wani ya zo ya be ka ya ce, ah, kai ne kake da haƙi, kai ne kake kaza, kai ka cancanta, ba wanda ya cancanta ya wannan gwagwarmaya ko ya wannan fito na fito ya kwaci wannan al'amarin sai kai. Wanne me zai ci? A bari mu yunƙura tare da sharaɗai ba su haɗu ba, me zai faru? Sai komai ya rushe, har musuluncin ya lalace. Amma Imam Ali alayhi salam, saboda shi Imam Ali ne, sai kore shi ya ce ka tafi, ba Allah kake nufi ba, kuma ya karya lagon shaidanu. Da aka bi haɗu da Abu Sufyan da jama'arsa da Banu Umayya dan ya yaƙi Abubakar, ya karya lagon Abubakar. Sannan bai taimaka, bai haɗu da Abubakar ba, ya bi shi dan a yaƙi waɗannan. Sai zama an shagaltu da juna, musuluncin ya rushe, maƙiya su samu dama. Shi ne tawilin wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassan. To Imam Ali ya ittiqai. Faslun, a Shekul Mufid yake cewa wannan fasali kenan. Wa fi ma adannahu min manaqib amirul mu'minin alaihi salam. To da abubuwan nan da muka lissafo na matsayin Imam Ali alaihi salam a wannan fasali na ƙarshe, ba'da alladhi taqaddama, bayan abin da ya gabata, zikiru ambatan sa ya gabata, min zalika, na daga haka, fi hajjatul wada'i, a hajjin bankwana, Adal yake cewa wa fi zalika, menene adallu dalilin, akwai dalili mafi nuni ala takhassusi, a bisa keɓantarsa alaihi salam, Imam Ali kenan, fiha, a cikin wannan, bi malam yashriku fi ahadun, wanda babu wanda ya tarayya da shi, min al'anami, a cikin halitta, na daga matsayi da yake bance da su. Idza kana kullu wahidin minha, inda ya kasance kowane ɗaya daga cikin wannan abubuwa na falaloli, baban, babi ne, min alfadli, na daga falala, qa'iman bi nafsi, da yake tsayuwa da kan kansa, ghairu muhtajin fi ma'anahu ila siwahu, baya buƙatar waninsa a cikin ma'ana da cika falala. Ala tara, shin baka yi duba ba ne, anna tahaqquqahu alaihi salam, cewa tsayuwar da ya bin nabi, da annabi, fi maradihi, yayin da annabi yake rashin lafiya, ila an tawaffahu Allah, har zuwa lokacin da Allah ya zamanto ya karɓi annabi, yaqtadi fadlahu, yana hukunta falalar Imam Ali fi dini, a cikin addini, wal qurba, da kuma kusanci, minan nabi, daga annabi, bil a'malil maradiyya, na daga aikin jinya da ya almujibat li sukuni ilayhi, da ta lazumta wato manzo Allah ya nutsu da shi, ya yadda da shi, wa ta'awiluhu li sukuni ilayhi wa ta'wilihi fi amrihi, da dogara da manzo Allah ya da Imam Ali alayhi salam, fi amrihi, a cikin al'amarinsa, alayhi, gare shi, wa inqita'ihi anil kafa, da wato yankewa kowa in ba shi ba, fi tadbiri nafsihi ilaihi, a cikin gudanar da al'amarinsa gare shi. Ya zama Imam Ali manzo Allah ya sa ya dukkan komai, kamar yadda muka karanta a fasalin baya da ya gabata, darussa uku da suka gabata. Duk waɗannan abubuwan da Imam Ali manzo Allah ya masa wasiya, kayi kaza, kayi kaza, kar kayi kaza, kayi kaza an na cika, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Wa ikhtisasihi min mawaddati, da kuma keɓantuwa da ainihin soyayyarsa da ƙaunarsa, bi ma lam yushriku fi ahadin min adahu, wanda babu wanda ya tarayya da shi, man adahu, wanda yake wato ainihin wani Imam Ali alayhi salam bai tarayya da shi ba. Thumma wasiyatu ilai bima wasahu ba'da an arada dhalika ala ghairihi. Sannan wasiyar da manzo Allah ya Imam Ali alayhi salam da daga abin da ya masa wasiya, ba da an arada zalika, bayan ya bujirar da haka, ala ghairi, ga wani Imam Ali alayhi salam, shine Abbas. Ai farko manzo Allah kan yi Imam Ali alayhi salam, saboda sirri da hikima, sai da ya ce Abbas, zaka iya biyan bashi na, ka cika alƙawari na, kai min kaza? Abbas ya ce ba zan iya ba ya Rasulullahi, wane ni? Da ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya Rasulullahi, ai ba zan iya ba ya Rasulullahi, kai iska ma ka mata, ka yi wa iska nisa, wato wajejen, wato anta tubarin riha sakha'an wa karaman. Haka manzo ya ga manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, kai ka wuce wato ainihin iska wajen kyauta da karamci, ni ba zan iya ba ya Rasulullahi. Amma da ya ce Imam Ali alayhi salam za ka yi, take Imam Ali alayhi salam ya ce masa zai yi. To kaga ba haɗi. Wa tahammuli arada zalika ala ghairi wa tahammuluhu a'ba'a huquqihi fihi, da kuma Imam Ali alayhi salam shi ya jure wannan nauyi na haƙoƙin da suke kan annabi, ya ce zai sauke. Wa damanuhu lil qiyam bihi, da kuma zamana da ya huwa zamani lil qiyam bihi, da kuma zamana da ya wato ainihin lamuni zai yi wannan ayyuka. Wa ada'il amanati, da sauke amana, fi ma tawallahu, na daga abin a cikin abin da ya jibinta. Wa takhassusi bi ukhuwati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma keɓantuwa da ga ƴan uwantaka manzo Allah. Manzo Allah bani bani ya ce a kira mu dan uwana sahibi na Ali. Duk wannan ba falala bace, inji Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi. Sheikhul Mufid yake faɗa. Wa suhbati al-maradiyya, da kuma jinya da ya kasance tare da manzon Allah tsawon wannan jinya da annabi, hida da ahu, yayin da ya kira shi, wa ida'ihi min ulumiddini, da kuma lokacin da manzo Allah ya masa wasiya, ya bashi ajiyar ilmai na addini, ya sanya ya ce ya gana. Aka tambayi Imam Ali alayhi salam, mai annabi ya faɗa maka da ya gana na kai? Ce ƙofa 1000 ya buɗanta ilimi, kuma kowace akwai ƙofa 1000. Ma afradahu bi mimman suwahu, wanda yake banta da shi, babu wanda ya wannan in ba shi ba, babu wanda ya samu wannan in ba Imam Ali ba. Wa tawalli ghaslihi, da kuma jibintan wanke annabi, wa jihazi, da shirya annabi, ila Allah, zuwa ga Allah, wa sabqil kafati ila salati alaihi, da rigaya kowa da Imam Ali alayhi salam da yayi wajen yi wa annabi sallah, wa taqaddumihim fi zalika, da gabatar su wajen yin sa sallah, bi manzilatihi, a cikin matsayinsa, indahu, a wajensa, Wa inda Allahi, a wajen Allah da kuma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa inda Allahi ta'ala, da kuma wajen Allah. Wa dilalatil ummati ala kayfiyati as-salati alaihi, da kuma yadda Imam Ali alaihi salam ya koya masa. Imam Ali ne ya ce masu ba wanda suna ta jan a masallaci suna jayayya, da ya gama shirya annabi ya fito ya ce ba wanda zai wa annabi sallah, liman ba liman, kowa ya shiga, mutane gungu gungu ku shiga, wannan ya sallah ya fita, wannan ya sallah ya fita. Imam Ali ne ya ce musu haka. Amma da suna masallaci, wannan yana ni ne liman, wannan yana wane ne liman, a wai za a yi wa annabi sallah, wannan yana a guri kaza za a binne shi. Yana fitowa ya ce a'a, ai shi annabi, annabin Allah idan Allah ya ɗauke shi, wato ainihin a nan Allah yake yarje masa abin ne shi. Da annabin Allah inda Allah ya karɓe shi a nan ne kabarinsa. Batun sallah kwa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Ali ya ce shine jagoran mu a raye da kuma san da yake a mace, da haka ba batun liman. Haka Imam Ali ya warware wannan rikici. To duk wannan bai nuna cewa shine mafi cancanta ba. Wa qad iltabasa al-amru alaihim fi dhalika, su kuma lokacin sun samu shuba, al'amari ya rikice musu. Wa irshadi lahum ila mawdi'i dafnihi, da kuma yadda ya irshadi ya nuna masa inda za a binne shi, kamar yadda muka faɗa. Ma al-ikhtilaf alladhi kana bainahum, tare da sabanin da suke a inda za a binne annabi, bainahum fi fanqadu ila ma da'ahum ilayhi min dhalika warahu. Sannan sai daga baya suka miƙa wuya ga abin da Imam Ali alayhi salam ya nuna musu. Fasara bidhalika kullihi awhadan fi fadlihi, yake cewa duk waɗannan abubuwan da Imam Ali alayhi salam da hakan ne ya zamanto cewa menene, shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal a cikin falalarsa. Wa akmala bihi min ma'afirihi fil islami, kuma mafi cika gare shi na daga falalinsa da matsayoyinsa a cikin musulunci. Mabtada'ahu fi awwalihi ila wafatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na daga abin da ya faru tun daga ranar farkon sa musuluncin har zuwa koma manzo Allah ga Allah, yannan tsawon fasla da muka karanta tsawon wannan lokaci, tun daga darasi na farko har darasi na 41 da muke ciki, da muka kawo waɗannan fasulla da irin gwagwarmaya da ainihin gudunmawa da ya bayar. Wa hasala lahu bihi nizamul fada'ili ala ittisaqin, ya samu kuma wato ainihin wannan din ne ya bashi dama ya zamanto tsarin wato falaloli ya tabbata gare shi ba tare da kaucewa ba. Walam yatakhallal shay'an min a'malihi fi dini, sannan kuma ya zamanto cewa babu wani abu da ya zo ya gibi a cikin al'amuransa da ya gabata a cikin addini, futurin wato wani gazawa ko hannun ko in kula bai shiga ya ɓata aikinsa da ya yi a cikin addini ba. Wala shana fadlahu, kuma bai ɓata falalarsa ba. Fi ma adadnahu, na daga abin da muka ainihin lissafo, qusurun an ghayati fi manaqibil imani, bai zamanto wato ainihin wala shana fadlahu qusurun an ghayati fi manaqibil imani, wato ainihin wata gazawa bata zo ta bata wato ainihin falalarsa ba, na daga cikin abin da muka lissafo, wa fada'ilal islami, na daga falalolin musulunci. Wa hadha lahiqun bil mu'jiz al bahiri, wannan shi yafi dacewa ai a ce mu'jiza ce, wannan mu'jiza ce kadai ta Imam Ali alaihi salam, albahir da take mabayyaniya mai girma, alkhariq lil adat, wadda take ainihin wannan da take saba al'ada. Wa yake da wannan in ba shi ba? Wa ya samu wannan falala da matsayin in ba Imam Ali alaihi salam ba? Wa huwa mimma la yujadu mithluhu illa li nabiyyin mursalin, ba a samun wannan falalar da matsayin sai ga annabi da Allah ya aiko, aw malakun muqarrab, ko kuma wato ainihin li nabiyyin mursal aw malakin muqarrab, ko kuma wato ainihin wani mala'ika makusanci shi yake da wannan. Wa man lahiqa bihi ma fi durajil fada'il inda Allah ta'ala, da wanda suka biyo bayansa a cikin falaloli, wato su ne a'immatu ahlul bait alaihi salam da wasiyai a da salihan bayi a wajen Allah subhanahu wata'ala a cikin matakai na daraja, wato ko dai manzo ne, ko kuma wato ainihin mala'ika makusanci, ko kuma wani imami ma'asumi, ko wani wasiyi, ko wani bawan Allah. Idh kanat al'adatu jariyatun fi man adal asnaf ath-thalatha wa fi man adal asnaf ath-thalathati bi khilaf dhalika ala al-ittifaq min dhawi al-uquli wal alsun wal adat, wato inda ya zamanto a al'ada ta gudana, wato ainihin fi man adal asnaf ath-thalathati bi khilaf dhalika, sabanin haka ne, babu wanda yake da wannan cikar da wannan matsayin da wannan daraja in banda wannan sunfi uku da aka ambata, in ba mala'ika ba, ko kuma wato makusancin mala'ika, ko annabi da Allah ya aiko, kuma wato ainihin wanda suke bin sa a daraja na daga bayan Allah. To in ba waɗannan ukun ba, babu wanda sabanin haka zaka samu. Bi khilafi zalika alal ittifaq min zawil uquli.
Tare da wato duk ittifaƙin a wajen ma'abota hankali da harshe da kuma al'ada. Wannan duk wanda ya tsaya ya karanta waɗannan abubuwan da muka jero tun daga farko nan kafaloli da matsayi, zai san cewa lallai wannan wani makusanci ne ga Allah, kuma babu kamarsa, babu wanda ya cancanta ya samu wannan in ba shi ɗin ba. Wallahu nas'alut tawfiqa, wallahu nas'alut tawfiq, ko wallahu nas'alut tawfiqa, Allah muke roƙon gamdakatar da dacewa. Wa bihi na'tasimu min ad-dalali, kuma ga Allah subhanahu wata'ala muke neman wato kariya daga ainihin bata. Da wannan Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi ya cika waɗannan fasula na bayanin wato ainihin abubuwan da ya faru, fasalin ƙarshe na daga abin da ya biyo bayan Hajjatul Wada'i, na daga abubuwan da suka faru. Kuma mun ji dai wato ainihin tun zama na farko da muka koro wato har zuwa yanzu da muke ciki a cikin wannan juzu'i na farko na wannan littafi na Al-Irshad fi Ma'rifati Hujjajillahi alal Ibad, wato ainihin tun da muka fara daga haihuwar Imam Ali alaihi salam da yadda aka haife shi da kuma irin rayuwar da ya matsayi da kuma matsayoyinsa da kuma ainihin gwagwarmaya da irin gudunmawa da bajinta da ya baya a cikin yaƙoƙi da kuma mashahidu na musulunci har zuwa komawarsa ga Allah, kowa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu kuma bayan kammala wannan abin da za mu shiga shine wato ainihin ismi na biyu za mu iya cewa a cikin dai rayuwar Imam Ali alaihi salam. Kamar yadda na faɗa a baya cewa yanzu mun kammala rayuwar da irin rayuwar da Imam Ali alaihi salam da matsayinsa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da abin da ya ta'allaka da zalika da hakan. Yanzu kuma za mu shiga irin wato ainihin Imam Ali alaihi salam a lokacin waɗannan sarakuna guda uku. Za mu shiga irin bayanin wato ainihin duk da ƙwace masa haƙƙi da aka yi da abubuwan da ya faru, amma muka ce bai ba wa fitina dama ba, sai zamanto cewa ya bi maslaha da irin wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi masa na rashin akwai rashin mataimaka. Yanzu za mu kulla kuma fasilla a Shekul Mufi zai fara jero fasilla irin wato qadaya, wato ainihin hukunci da shari'o'i da Imam Ali alaihi salam ya yi bayan a wannan lokacin sarakunan nan guda uku a gwamnatocinsu. Sannan kuma zai kawo wato ainihin irin wasu daga ɓangarori na daga zantukansa da iliminsa da mu'ujizozinsa. Sannan kuma ya rufe da bayanin wato ainihi akan ‘ya'yan Imam Ali alaihi salam. Bayan ya kammala wannan, shi kenan zai rufe bayani akan Imam Ali alaihi salam, ya shiga kuma a juzu'i na biyu, shine za mu shiga bayani akan sauran a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Wannan shine a taƙaice inda muka kwana. Mun ji irin falalolin da Imam Ali alaihi salam da matsayinsa da darajarsa da ɗaukakarsa da kuma irin bajinta da ya da gudunmawa da ya ba wa musulunci da keɓantuwa da ya da matsayi. Duk wannan fasala abin da dai suke ta nuna kenan da muke ta yi tun farko, cewa Imam Ali shi kaɗai ne a fagen ilimi, a fagen sadaukantaka, a fagen kusanci da annabi, a fagen kaza, a fagen kaza, duk abu ɗaya suke nuna shi kaɗai yake ɓanta da wannan. Shine fasulan nan gabaki ɗaya abin da suke ta nuna mana kenan, wanda kuma shi ne hakan shi yake nuna haƙƙaniya, wato cancantarsa da gadon annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin al'amarin duniya, wato ainihin kula da tsara shugabancin duniya da kuma ainihin addini, marja'iyyar addini gare shi take ba ga waninsa ba, da sauran a'immatu ahlul bait alaihi salam. Shi sa wani mai waƙa yayi gaskiya ba da yake cewa duk mai isa a gun Allah ba za ya kai Ali sadauki ba, kuma wannan gaskiya ne ya faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkacinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a cikin waɗanda za su ziyarce shi a duniya, ya samu a cikin cetonsa a lahira, ya tabbatar da digadigan mu akan tafarkinsa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya kuma ba mu ikon koyi da tasirantuwa da abin da wato ainihin muke ta karantawa, ya zama wannan shine zai zama sila ta wato ainihin samun kusancinmu da samun taraki da samun matsayi zuwa ga Imam Ali alaihi salam da sauran a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zama wannan abubuwan da muke karanta za su mu tasiranta da su a aiki, wato ainihin da suluki da fikiran mu, Ya zama sun wanzu a cikin zukatanmu har zuwa ga ainihin lokacin da za mu cika, mu samu sabati da tabbatuwa, mu samu kyakkyawan ƙarshe da su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Sai mun haɗa zama na gaba.